Shin ka san menene video editing? To ya ake yin video editing? To kai tsaye kana tare da Muhyiddin daga channel ɗin 3DMHD. Yau a bidiyon namu wato za mu nuna maka top 5 video editing software kenan. Wato software guda biyar na editing kenan. Wato sun kasance free ne, available, sun kasance akan Windows, Linux and Mac. Wato top 5 kenan, sun kasance kyauta ne, babu biyan ko biyar. Za ka yi amfani da su kenan har abada. Babu watermark, wato tambarin da zai ɓata bidiyo, ko sun kasance lifetime, har abada. Kai tsaye ka biyo mu ita a cikin bidiyon ga wanne ne wato wannan top 5 video editing softwares kenan. Wato ta biyar ta kasance sunanta VideoPad kenan. VideoPad ta kasance available for Windows, babu ita kenan a tsarin Linux, wato za ka same ta a Windows da Mac kenan. Kuma ta kasance za ka iya creating ɗin wato video na YouTube, video na Instagram da dai sauran wato social media. Za ta baka dama wato ka ƙirƙiri video a kan tsarin 4K kenan, wato high quality resolution kenan. Wato kan 4K za ta baka dama ka creating. Kawai drag and drop za ka yi ka saka, kawai ka ɗauko ka saka, sai za ta baka dama ka creating ɗin video, sannan ka saka musu wato effect between two videos kenan. Wato ta huɗu ta kasance sunanta VSDC. VSDC ta kasance available for Windows only. Wato ita ma video editing software ce, amma ta kasance free, amma iya Windows take, babu ita tsarin Mac da kuma Linux. Wato za ta baka damar ita ma ka creating ɗin 4K videos, high resolution quality da sauran wato editing na wato videos kenan. Kawai za ka exporting ne kai tsaye kai creating ɗin social media wato videos kenan.
Wato ta uku ita ce ta kasance HitFilm Express. Ya kasance wato babbar software ce, ana kiranta da ads editing software kenan. Wato software matakin wato na biyun ƙarshe kenan. Ana editing da ita na manyan fina-finai, kuma sannan tana baka dama ka fidda bidiyon ka a 1080 1080 wato K kenan, high resolution quality kenan. Kuma sannan za ka yi amfani da advanced editing, advanced feature. Kuma za ka iya sayan wato premium version nata, kuma za ka iya amfani da wato free version na wannan wato HitFilm ɗin kenan. Wato ta biyu ta kasance sunanta Shotcut kenan. Kada kai tunanin wato abin yana da sauƙi saboda ka ji yanayin sunanta, ba haka bane ba. Shotcut ta kasance wato available for Windows, Mac and Linux kenan. Wato duka ta kasance available gaba ɗaya wannan wato tsari kenan. Ana da wato many resolution kenan, 20, 720, 180 and many many resolution. Wato za ka iya create ɗin YouTube video da sauransu a cikin Shotcut kenan. Wato ta biyar ta kasance ana mata laƙabi da wato DaVinci Resolve. DaVinci Resolve 17 ta kasance wato available for Mac, Linux and Windows. Ta kasance wato ajin ƙarshe a matakin video editing kenan. Wato ita ce the last one da ake video editing kenan. Wato ta kasance available for Mac, Linux and Windows. DaVinci Resolve ta kasance wato tana da ɓangare biyu kenan. Wato da DaVinci Resolve only da kuma DaVinci Resolve wato Studio. DaVinci Resolve Studio is kan costly, wato zaka iya biyan $200 da something sannan ka sai DaVinci Resolve Studio kenan. Ko kuma zaka iya amfani da wato iya DaVinci Resolve ɗin kenan, wacce ita ta kasance wato free kenan, zaka yi download ɗinta ko ana buƙatar data kenan. Ta kasance advanced editing ne, tana da many many features fiye da sauran guda huɗun da na faɗa maka a baya. Wato ita ce the best, the biggest kuma a fannin video editing wato softwares kenan. Ita ce take top high fiye da kowa kenan. Kai tsaye mai sauraro, ko na ce mai kallo, kai tsaye na sa maka link ɗinsa a description kenan. Kana zuwa kana taɓa kan link ɗin, za ka yi download ɗin wato duk wacce ka zaɓa daga ciki kenan. Kada ka manta, shin ka san menene ma'anar Mac? Ka san menene ma'anar Linux? Ka biyo mu a bidiyon mu na gaba don ka san menene ma'anar Mac da kuma Linux. Kai tsaye kana tare da channel ɗin 3DMHD kenan. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kada ka manta wato ka danna like, sannan ka comment kenan.